Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkamu da sake haɗuwa a cikin shirin 'Yar Cikin Gida. Shirin 'Yar Cikin Gida, kamar yadda kuka sani, shiri ne wanda yake gayyato 'yan jarida da masu alaƙa da aikin jarida domin jin irin gwagwarmayar da suke sha ko kuma suke kan sha, ko kuma in ce bayan ko kuma bayan an gama aikin. A har kullum dai sunana Khadija Ahmad Tahir, ni ce wacce nake kasancewa da ku a koda yaushe. A yau ma kuma filin namu ya sake karɓar baƙuncin ɗaya daga cikin 'yan jarida wanda da shi ne za mu kasance a cikin shirin. To baƙo, mu ne maka barka da zuwa, sai a sallama ga masu kallon mu.
To masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To da farko masu kallo za su zo su ji suna da kuma tarihin rayuwa.
To salatu wassalamu ala rasulillah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sunana Aminu Adam Gama, kuma ma'aikaci ne ni a Rediyo Aminci da ke nan jihar Kano.
Na'am.
Sannan kuma taƙaitaccen tarihi na, an haife ni a unguwar Gama a shekara ta 1991, a 1 ga watan 1.
Na'am. Na'am.
Kuma na yi karatuna na firamare kamar yadda al'ada ta saba, na yi shi a makarantar firamare da ke Magwan, nan kusa da titin zuwa gidan gwamnati.
Na'am. Na'am.
Haka kuma na yi ƙaramar sakandare ɗina, na yi ta a wata makaranta da ake kira da suna The Light da ke nan unguwar Gyaɗi-Gyaɗi a yankin ƙaramar hukumar Tarauni da ke nan jihar Kano, wanda a nan na yi ƙaramar sakandare ɗina.
Na'am.
Na yi babbar sakandare ɗina kuma a makarantar barikin sojoji da ke Bukavu Barrack da ke nan Kano.
Na'am.
A nan kuma na kammala babbar secondary school. Kuma cikin taimakon Allah na wuce karatu, na tafi kwalejin ilimi ta Sa'adatu Rimi da ke nan Kano, a inda na yi karatuna na NCE.
Na'am.
Daga baya kuma yanzu na ƙara komawa domin ci gaba da karatu.
Na'am. Na'am.
Na.
To masha Allahu. To Malam Aminu, ya aka yi aka tsinci kai a harkar aikin jarida?
Alhamdulillah, ita harkar jarida abu ne mai faɗi wanda idan ina ga wannan lokacin da muka ɗauka, idan har zan yi bayanin yadda na tsinci kaina aikin jarida, a lokacin ba lallai isa ba.
Na'am.
To amma a taƙaice, a gwargwaje, na tsinci kaina aikin jarida ƙashin baya sha'awa.
Na'am.
Gaskiya tun ina matakin firamare a duniya abin da yake burge ni kenan aikin jarida.
Na'am.
Sannan kuma abu na gaba wanda zan iya tunawa da shi shine sanda ina ƙuruciyata ko kallo nake a TV, ni idan kowa yana kallon kowa, musamman fina-finai na yaƙi ko na wasu abubuwa, ni ɗan jarida kawai nake kalla.
Na'am. Na'am.
Ɗan jarida yana burge ni, in ga yadda ake gwagwarmaya, in gan shi da ƴar jaket ɗin nan falmaran da muke sawa wadda take determining cewar wannan ɗan jarida ne, to ni shine kawai abin kallo na a ciki.
Na'am. Ƙwarai. Na'am.
Kuma haka bayan ina makaranta Allah ya taimake mu, muna da yawa 'yan set ɗin mutum da zaka ga ga waɗanda kuka fi shaƙuwa da su. Bana manta akwai wani abokina Kabiru, akwai kuma wani Muktar, sai kuma ni cikamakin na uku. Dukkaninmu muna da buri a rai wanda in mun gama karatu babban fatanmu mu zama kaza.
Na'am.
Kamar Kabiru bana manta shi babban fatansa ya zama soja.
Na'am. Na'am.
Cikin yardar Allah da ƙaddarawarsa yanzu ya zama soja, yana Lokoja, yana Kogi State. Haka akwai Muktar wanda shi ma babban fatansa shine ya zama pilot, direban jirgin sama.
Na'am, masha Allah. Mm.
Cikin taimakon Allah lokacin wata gwamnati a nan jihar Kano ta ɗebi 'yan asalin jihar Kano wanda aka ba su horo akan wannan tsarin.
Na'am.
Alhamdulillah Muktar shi ma ya tafi.
Na'am.
Haka kuma cikin taimakon Allah ni ma babban burina a kullum in ga na zama ɗan jarida.
Watakan kowa Allah ya cika mai burinsa.
Yauwa, kowa Allah ya cika masa burinsa, Malama Khadija.
Na'am, masha Allah.
To cikin taimakon Allah gashi mun tsinci kai aikin jarida bana ina ga shekara ɗai ɗai ɗai, ina ga ina da shekara ta 8 ina cikin aikin jarida.
Ah, masha Allah. To a lokacin da ka fara aikin jarida, a wace gidan rediyo ka fara yin aiki?
To gaskiya kamar yadda kika ambata, na fara aikin jarida a wasu kafafen yaɗa labarai da yawa waɗanda daga baya na yi a matsayin abin da ake cewa voluntary, ma'ana aikin sa kai.
Na'am. Na'am.
Kawai na yi shi bisa raɗin kaina da sha'awa.
Mm.
Cikin taimakon Allah kuma daga inda na fara zama cikakken ma'aikaci ko in ce cikakken wanda zan ji sunana ya fita a media kuma an fara maƙala min mic in shiga studio in yi harkar abin da ya shafi rediyo shine Aminci Rediyo.
Na'am. Na'am.
Aminci Rediyo an buɗe ta a shekara ta 2017.
Na'am.
Da yarda Allah an buɗe Aminci Rediyo ba ta yi wata 3 ba, muna ɗaya daga cikin 'yan gaba-gaba waɗanda tun ana testing na gwaji na gidan rediyon to aka ɗebe mu a matsayin ma'aikata, wanda muka ringa gabatar da shirye-shirye da dama, wanda na fara daga matakin reporter wanda zai fita ya ɗauko labari, idan ya kawo shi a gyara a sa.
Na'am. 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 Mm. Na'am. Labari, na'am. Mm.
To daga baya cikin taimakon Allah, Allah ya ƙaddara sai na zama abin da ake cewa senior reporter wanda zan iya ba wasu horo yanda za su yi abin.
Na'am. Umarni horo.
Da kuma umarni ga yanda za ku ɗauko abin ku gyara.
Na'am.
Har ta kai gaɓar da in an kawo yara 'yan IT, 'yan koyon aiki wanda ake turawa daga makaranta, akan miƙa su a hannuna.
Na'am. Na'am.
To tafi tafi dai, kin san ita rayuwa kamar ƙafar bene ce, in ka taka wannan matakin sai ka ƙara taka na gaba sai ka je inda kake fata.
Na sai ka na'am. Mm.
So cikin ƙaddarawa Allah, Allah ya sa na zama presenter wanda nake gabatar da shirye-shirye wanda ma ambato su ma sai dai mu yi a taƙaice, waɗanda alhamdulillahi kuma ba wani abu ba ne yadda da kuma ganin za a samu abin da ake buƙata.
Na'am.
Wannan abin ya taimaka na ci gaba da aikace-aikace na.
Na'am. To ka ce tun da fari sha'awa ce ta sanya ka shiga aikin jarida, kuma a lokacin baka san ya aikin yake ba, kai dai kawai kana gani, ko in ce kana kallon su kansu haka 'yan jarida da ka faɗa a farko.
Na'am.
To lokacin da ka fara aikin, ya ka tsinci abin?
To gaskiya ne, sanda na fara aikin jarida, gwagwarmaya ma da na fara sha ita ce daga yanda ma za a ɗauke ni in zama ɗan jarida.
Na'am. Mm.
Wannan abu ba abu ne wanda ba zan manta da shi a kwana kusa ba, abu ne wanda ba zan iya manta da shi ba.
Na'am. Mm.
Saboda shi a tsari na wannan aikin kuma da yanda yanayi ma na rayuwa ya canza, duk wanda ka ga a wani mataki to ɗayan biyu ne.
Mm.
Ko ya san wani wanda ya masa jagoranci ya zo wannan aikin, ko kuma ƙwazonsa ya kai, ko kuma yana da wata mamora da za a iya ɗaukansa. To cikin taimakon Allah ni a wannan lokacin ba ni da wani jagora da zai ja hannuna ya ce min ga ni a ɗauke ni a matsayin ma'aikacin jarida, amma kuma ina son abin.
Na'am.
So amma hakan na zo muka ringa fafutuka. A lokacin bana manta mu 18 muka zo muka rubuta abin da ake cewa CV na neman aiki, takardu muka gabatar da takardunmu na neman aiki.
Na'am. Na'am.
Amma tafi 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 irin a Aminci Rediyo.
A wace kafar yaɗa labarai kenan? Na'am.
To amma tafi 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 a tantance a kirawo mutum da shi aikin jarida yana da wasu ƙa'idoji da dokoki da aka shimfiɗa aikin a kai.
Na'am.
Akwai wanda daga ka kalle shi in ka ga ba irin mutum ne mai mai da kai ba, baya ɗaya daga cikin 'yan jarida.
Na'am.
In ka ga mutum ba shi da lissafin lokaci, baya ɗaya daga cikin 'yan jarida.
Na'am.
Sannan haka in ka ɗauki mutumin da yake da in'ina, harshensa yana da rawa, baya ɗaya daga cikin 'yan jarida.
Mm.
Haka kuma duk mutumin da jahilcinsa zai bayyana kai tsaye ka gane wannan fa bai san abin da yake ba, baya ɗaya daga cikin 'yan jarida.
Mm. Na'am.
Haka kuma duk mutumin da zaka gan shi bai iya siffanta kansa da mutanen kirki ba ko kuma daurewa ya fito a cikin mu'amala ta gari, to wannan ma baya daga ciki.
Na'am.
To dai gaskiya cikin taimakon Allah mun zo za a ɗauke mu aiki, aka ringa rerewa a mu 18 ɗin nan sai da muka zama mu huɗu. A mu huɗun ma kuma cikin taimakon Allah, Allah ya sa ni ne kawai mutum na ɗaya wanda aka ɗauka a Aminci Rediyo. Kuma an ɗauke ni a matsayin wanda zan zo in yi voluntary, zan yi aikin sa kai kyauta.
Na'am. Na'am.
To muna yadda da wannan tunda Bahaushe na cewa wai sa kai ya fi bauta ciwo.
Ƙwarai.
Haka na zo na ringa aikin ina yi a kwana a tashi. Ni babban fata na ya zan koyi aikin, sannan kuma ta ya zan ba mutane gudunmawa.
Ƙwarai. Mm.
Sannan abin da na manta ban ɗan gaya miki ba a baya kaɗan shine cewar ta inda kamar da na gaya miki sha'awa ta kawo ni wannan aikin, idan muka je musabaka a Rediyo Kano, ba zan taɓa manta da waɗannan mutane biyun ba, sun cusa min sha'awa da son aikin jarida.
Na'am. Na'am. Na'am.
Akwai wani Nuhu Gudaji wanda yake a gidan Rediyo Kano, bayan shi akwai wani Mustapha Mai Nasara Ƙofar Nasarawa.
Mm. Na'am. Na'am.
To su suke karɓar ɗaliban Islamiyya wanda idan an zo za a irin wannan program ɗin wanda ake ɗebo 'yan makaranta a zo da su gidan rediyo.
Mm. Na'am.
Wannan abin ya taimaka min wurin jin ina son aikin jarida, bayan kuma daman can tun daga ƙuruciyata ina da sha'awa.
Mm.
To sanda muke zuwa muna ɗalibai gidan Rediyo Kano a gabatar da shirye-shirye, lokacin MD su wani Garba Bello kan Karofi.
Mm.
So lokacin aƙalla dai ina ga first tenuwa ne na Shekarau wurin 2003.
Na'am. Na'am.
To waɗannan lokutan gaskiya alhamdulillah aiki ya shige ni kuma ina da sha'awa, kuma aka zo aka yi ta wannan gwagwarmaya cikin taimakon Allah. Idan na dawo yanda nake miki bayani shi na Aminci Rediyo ɗin, to an rairaye an ɗauke ni. Na zo na fara voluntary, da ƙarshe kuma Allah ya ƙaddara aka ɗauke ni a matsayin ma'aikaci, amma casual, ƙaramin ma'aikaci.
Na'am. Na'am.
To daga nan dai tafi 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 har aka kai duk irin matakin da za a kai cikin taimakon Allah da ƙaddarawarsa. Gashi kuma yanzu ana ta fafatawa a cikin aikin.
Na'am. Na'am. To a lokacin da ka fara aiki a ita Aminci Rediyo, a wane ɓangare ka fara gudanar da aikin?
To a Aminci Rediyo, su tsarin Aminci Rediyo shakundum ne.
Na'am.
Domin idan aka kawo ka kowanne ɓangare sai ka iya.
Na'am.
Amma abin da aka fara sani a kansa shine na fara zama wakili a wani program ɗinmu da muke ce masa Idon Mikiya. Shi kuma Idon Mikiya magazine program ne, irin ɓangare ne na current affairs.
Mm. Na'am.
Na zama ina fita kotuna in ɗauko labaran abin ban al'ajabi, ban mamaki, ban tausayi, ban haushi.
Na'am. Mm.
So haka Ba zan manta ba, na samu shugabanni wanda sun taimake ni wurin yanda ma ake ɗauko labarin kotu.
Mm.
Wanne ladabi ake yi idan an je kotu?
Na'am.
Ya ya kamata mutum ya zama idan ya je kotu? Tunda ita kotu saɓanin sauran gurare ne. In ka je zama ma sai ka yi irin na kotu.
Ƙwarai. Mm.
Ɗauko labarin duk wannan dogon turancin da dogon bayanan da za a yi, ba komai za ka ɗauka ba, akwai wata gaɓa da ya kamata. Duk da a yanzu a aikin jarida babu wannan tsarin, akwai abin da ake cewa shorthand.
Mm.
To yanzu dai babu shi mafi yawanci a tsarin aikin jarida.
Na'am.
To amma dai kai a ƙwarewarka da kuma yanayin yadda ka koyi abin, za ka san yadda za ka ringa taƙaice abinka da ƴar ƙaramar takarda, za ka ɗauki duk bayanan abin da kake buƙata. So na zo na fara wannan ɓangare na Idon Mikiya, daga baya na zo na koma ɓangaren labarai.
Na'am.
A labarai na zama reporter, na kawo labari, sannan kuma aka bani wani report, ma'ana wani labari da nake yawan yin shi kullum duk a labarai, shine na marketing report, abin da ya shafi farashi na kasuwanni, ɗauko yanda farashi ya caccanza.
Mm. Na'am. Na'am. Mm. Na'am.
Daga baya ma na koma na zama presenter na programs ga su nan barkatai da yawa, abin da ya shafi matasa da kuma shi wancan uwa uba shirin da na fara zama a inuwarsa na Idon Mikiya.
Na'am. Mm. Idon mikiya, na'am.
To har yanzu kamar jiya jiyan nan ma ni na gabatar da shi wannan shirin.
Na'am.
Sannan aka kuma aka ci gaba da juyawa, tun wataran kana ƙarƙashin wani, kai ma har ka zama kana iya zaman kanka. Har ta kai kuma yanzu ga yara ma a ƙarƙashi waɗanda za a ringa baka umarni ka koya wa na kaza, ka koya wa na kaza.
Na'am. Na'am. To masu kallon mu, kada ku manta kuna kallon shirin 'yar cikin gida ne daga nan ɗakin mu na yaɗa shirye-shirye na Matashiya TV. Inda kuma yau filin namu ya karɓi baƙuncin Aminu Adam Gama, wanda da shi ne muke kasancewa a cikin shirin. Kuma za ku iya bibiyar mu a shafukan YouTube Mujallar Matashiya, Instagram Mujallar Matashiya, Facebook Mujallar Matashiya, ko kuma Twitter @matashiya, ko kuma ku bibiye mu ta kan namba 08096399266. Za mu je mu karɓi saƙon talla, idan mun dawo shirin zai ɗora.
Albashirinku masu kallo da sauraro, muna sanar muku da sabon tsarin tallata hajar ku cikin sauƙi a gidan rediyo da ma talabiji, kai har ma da sauran kafofin sadarwar intanet. A bisa doron ƙawance tsakanin Mujallar Matashiya da Aminci Rediyo. Sauti raɗau-raɗau, hoto fes-fes, bidiyo tangararan domin tallata hajar ku ko kuma ɗaukar nauyin shirye-shirye. Ma'aikatanmu a shirye suke domin gamsar da ku ga kayan aiki na zamani tare da aiki da ƙwarewa. Sabon tsarin zai ba ku damar tallata hajar ku a cikin sauƙi domin inganta sana'o'inku. Ina 'yan kasuwa, masu kamfanoni, 'yan siyasa da sauran mutane da ke ɗauke da sanarwa ta musamman domin al'umma. To ga dama ta samu ta yadda za ku tallata hajar ku cikin sauƙi ta hanyar sauraro ko kuma kallo da ma hotuna har ma da rubutaccen bayani. Ga wani takaitaccen bayani daga sashen kasuwanci na Aminci Rediyo.
Muna muku barka da zuwa sashin tallace-tallace na tashar Aminci Rediyo. Tsarukanmu kamar yadda aka saba tsarika ne masu ƙayatarwa kuma masu sauƙi da rahusa tare da saka muku su a cikin shirye-shiryenmu ingantattu, shirye-shiryenmu masu tarin masu sauraro. Ko me da ya shafi ake tallatawa a nan wannan sashi, muna yin iya bakin ƙoƙarinmu wajen ganin mun yi maka shi yadda al'umma za su gamsu da irin hajar da kake tallatawa, kuma na tabbata Matashiya ma shaida ce akan wannan sashi namu.
Ƙofar mu a buɗe take ga masu ƙananan sana'o'i da sauran 'yan kasuwa domin inganta sana'o'inku tare da samun gwaggwaɓar riba. Hakan zai kasance ne bayan kun tuntuɓi sashen kasuwancin ƙawance na Mujallar Matashiya da Aminci Rediyo ta hanyar samun mu a ofishinmu gida mai lamba 2 kan titin Indifenda a Kanon Dabo, ko kuma gida mai lamba 1 ba kan titin France Road a Kanon Dabo, ko a lambobin wayar mu kamar haka: 08035676142 ko kuma 08096399266. Har ila yau akwai 07085311157. Mujallar Matashiya da Aminci Rediyo, mun ɗaura ɗamarar tallata hajar ku a yanayi daidai da zamani.
Masu kallon mu, barkanmu da dawowa. To Malam Aminu, ka san komai na rayuwa aka ce idan ka shige shi ko kuma za ka shige shi, dole sai ka samu wasu matsaloli a ciki. To waɗanne irin ƙalubale ka fuskanta a cikin aikin tun kafin ka shigo ko kuma bayan ka shiga?
To ƙalubale a gaskiya suna da faɗi, amma kaɗan daga ciki wanda ba zan iya mantawa ba shine wanda wata ran na riski kaina ban taɓa zaton zan kwana da raina ba.
Na'am.
Sakamakon wani labari da na yi da niyyar in fitar da al'umma a cikin damuwa da suke da ita. Wata gwamnati ta zo ta karɓi gidaje da filaye na jama'a da sunan za ta yi musu ayyuka na ci gaba.
Ta kuma bayyana musu cewar idan aka yi wannan gine-ginen area gurin ma to zai ƙara farashi, zai ƙara mutunci, zai ƙara ɗaukaka.
Na'am.
Al'ummarmu suka gamsu da cewar tunda gwamnati ce za ta yi, suka ɗauki filayensu da komai suka mallaka wa gwamnati. Gwamnati daman duk da dai a dokar ƙasa ta ba wa gwamna fawa da ƙarfin da zai iya karɓar kowane fili kamar yadda masana doka suke faɗa.
Na'am.
To amma yanayin yadda aka kife su talakawan kuma da yadda gwamnati ta faɗi wasu batutuwan, tunda kin san yadda gwamnatocinmu suke, za su faɗi wani abin amma kuma sai ga abin ya kasa tabbata.
Na'am. Na'am.
To al'umma dai suka ji ba su ji daɗi ba, an karɓi gurin, hasali da ƙarshe ma ya zama ana ba wasu shafaffu da mai a filaye da gidaje a gurin, kuma su asalin masu gurin an karɓe musu gurarensu.
Na'am.
Da ƙarshe suka zo suka sanar da mu labarin, muka yi ta bibiyarsa, muka zo muka fasa labarin kamar yadda na ambata miki. Na iya ƙoƙari na na rubuta duk kalmomin da ya kamata in yi don in ja hankalin duk wanda ya saurari wannan labarin ya ji cewar me ya kamata ya yi.
Na'am.
Cikin taimakon Allah, Allah ya ba da sa'a, tunda Allah ya duba zuciyar dan me za a yi.
Na'am.
Kalmomin da na yi amfani da su, mutane kuwa suka yi ca akan gwamnatin, suka ringa Allah wade da kuma tofin alatsi ne da sauran abubuwa.
Na'am.
Gaba ɗaya gwamnatin ta ji wannan abu bai mata daɗi ba.
Mm.
Da ƙarshe aka taso wakili guda wanda ya zo ya ji dalilin da ya sa ne wannan labarin.
Na'am.
Kuma bayan wannan labarin ban yi shi sakaka ba har sai da na nemi abin da muke cewa balancing. To amma kin san wasu daga cikin ma'aikata ko kuma tunda wasu ba sanin a tsarin yadda aikin yake suke ba, ba san yadda tsarin aikin yake ba, sai mutum ya ɗauka in ka zo za ka yi balancing da shi na labari, in bai maka magana ba labarin ba zai yiwu ba.
Na'am. Mm.
To amma kuma ba haka abin yake ba.
Na'am.
Ko da mutum bai magana ba ma, shi ma labari ne, za ka iya ɗorawa ka ci gaba da labarinka. To na zo dai ne labari na kaza kaza, wanda ya ƙi magana daga baya da kansa ya kawo kanshi ofishinmu ya ce yana so ya yi magana.
Na'am.
A lokacin kuma na ce masa sai dai ya jira rana ita yau, sati ɗaya da yin abin. Ya ce ai shi tun daga daren jiya aka ringa yi masa waya akan wannan labarin kaza kaza, aka ringa turo wakilai dai mutane kaza kaza. Ƙarshe dai aka ringa min barazana da rayuwa da waye. So amma cikin taimakon Allah, tunda ni na san daman su kujerar da suke kai kamar kujerar aski ce, yau gobe jibi za ka iya sauka.
Na'am. Mm. Na'am.
Amma ni kuma na san lokaci ne wanda ba lalle ka ga ina na dosa ba ko kuma ka ga iyakaci na. To amma cikin taimakon Allah su dai gwamnatin nan ta zo ta ƙare haka ta tafi, mutane ba su ji daɗin yadda wannan gwamnatin ta yi abubuwan da ta yi ba, aka dai yi watsi da sauran abubuwa.
Ƙwarai.
To cikin taimakon Allah dai wannan abin ba zan iya manta shi ba.
Na'am.
Sannan kuma na gamu da ƙalubale da yawa na ɗauko labarai wanda za ka ga wasu ma daga cikin 'yan uwa abokanan aikinka, tunda duk inda kake a rayuwa Bahaushe na cewa baka guzurin masoyi baka kuma guzurin maƙiyi.
Na'am. Ƙwarai.
So wani abokin aikinka ne amma ta ciki na ciki ne, zai ga kaman ko za ka fi shi ɗaukaka, ko za ka fi shi suna, ko za ka fi shi sanin jama'a, ko za ka fi shi samun wani abin duniya.
Mm. Mm. Na'am.
So daga baya na ringa gamuwa da wannan ƙalubalen. To amma dai cikin taimakon Allah da addu'ar iyaye da kuma jajircewa da kuma tsarkakewar zuciyar da ke Allah ba bacci yake ba, to har yanzu dai ga mu nan daram, zan iya ce miki ma sai ƙara lafiya da muke yi.
Na'am. To baya ga ƙalubale, waɗanne kuma irin nasarori aka samu a cikin aikin?
To nasarori dai alhamdulillah suna da yawa. Nasarori wanda kullum nake alfahari da shi shine addu'a da jama'a suke yi. Duk sanda zan ɗauki wani labari sai na kalli cewar wannan labarin idan na yi shi me mutane za su amfana a ciki.
Na'am.
Idan na fahimci wannan abin sai in fi karkata ɓangaren da mutane za su amfana. Sannan kullum a cikin tsarin aikinmu kamar teburinmu da muke gabatar da wannan shiri da na gaya miki na Idon Mikiya, so akwai sashi guda da muka ware na masu zuwa neman taimako.
Mm. Na'am.
Wanda mutum zai zo kuɗin makaranta, wani kuɗin haya, wani ba shi da lafiya, larura za ka ga an rubuta mai magani a asibiti, wani kuma gashi nan dai larurori kala kala, wani kuma abincin da zai ci ne ma ya gagara. Bana mantawa abin da zan iya tunawa a kurkusan nan na wani dattijo da ya zo gidan rediyo ya same ni, bai san ni ba, bai taɓa ganina ba.
Na'am.
Kawai sunana yake ji, tunda dole ne a rediyo za ka ringa gabatar da sunanka da komai.
Na'am.
Sai ya ji sunana ya riƙe sunan. Ya zo bakin gidan rediyo cewar wurina ya zo.
Mm. Mm.
To su kuma jami'an tsaronmu suna da tarbiyya irin tasu da suka samu ta aiki. Sai suka ce sai ya kira ni a waya ya haɗa su da shi ni.
Na'am. Mm.
Ma'ana ya kira ni a waya ya ba su.
Mm.
Su kuma shi kuma ba shi da lambata.
Na'am.
Hasali dai nan suka zo suna ta tataɓarza ana tsaka da wannan abin, ni kuma sai ga ni akan abin hawa na zo.
Na'am.
Sai na tsaya, su kuma ba su ma nuna masa ni ne wanan ba. Yake cewa shi wallahi tallahi wurina ya zo kaza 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 kaza. Ƙarshe dai da na fahimci duk abin a kaina ake, sai na gabatar da kaina a gurin dattijon.
Na'am.
Sai ya fashe da kuka ya ce wallahi tallahi Yunwa yau kwana wurin 8 ba ɗora abinci a gidansa ba.
Allah sarki.
Dan Allah dan Annabi, inda duk yanda zan yi, saboda mutane suna ganin mu waraka kawai, daga an zo gurin mu an waraka.
Sarki. Na'am.
To inda yanda za a taimaka masa a sanarwa duniya ga halin da yake ciki.
Na'am.
Wannan muryar tashi da na ɗauka, na nutsu, na shiga studio da irin dama da Allah ya ban, na yi labarin, na faɗi irin halin da yake ciki, na duk wanda ya ji, in dai zuciyarka da imani sai ka tausaya.
Na'am.
Kashe gari sai ga wata mata da buhun shinkafa da galan ɗin mai da ina ga siga ne da taliya da makaroni da kuɗi ₦10,000 aka kawo a zo a bayar.
Na'am. Sarki.
Shi kuma ko waya ba shi da ita. Ban san ta inda zan same shi ba, kawai dai na ɗauki murya.
Na'am. Na'am.
A ƙarshe dai dole sai wannan rediyon a inda na sanar da cewa yana neman taimako, a nan na koma kuma na ce ya zo ya nemi ya karɓi taimako.
Mm. Na'am.
Ai da faɗar wannan kwana ɗaya yayi yawa, a kwana a kashe garin da na faɗi wannan cewar ya zo ya karɓi taimakonsa.
Na'am.
To yana ga wanda suka zo karɓar wannan taimakon sun fi mutum 10.
To.
Shi kuma sai gashi da ya zo ya karɓa, in ya kalle ni ya kalle ni kawai sai ya fashe da kuka.
Allah sarki.
A nan gurin da ya bai ba gurin nan ba, dattijo ne yana ta addu'a, Allah ya tsare ka, Allah ya kare ka, Allah ya ƙara maka lafiya, Allah ya kaza, Allah ya kaza. Haka na ɗauko buhun shinkafa na rako shi da shi bakin titi, aka samu mai babur ɗin a Daidaita Sahu aka sa shi a ciki, sannan aka biya kuɗin baburin aka tafi aka kai shi gida.
Na'am.
Har ya tafi gida yana ta ƙoƙarin ya lalube ni ta waya ya mun godiya.
Na'am.
Ni ba fa ni na bayar ba, amma sila na zama wani tsani da ya samu wannan biyan buƙata tashi.
Na'am.
Wannan abu ba zan iya manta shi ba gaskiya a kurkusa.
Na'am. To Malam Aminu, aikin jarida kaɗai kake ko kuma kana wasu ayyukan na daban?
To alhamdulillahi, kamar yadda na faɗa miki, aikin jarida ba ka ɗaukan shi a matsayin wata harka da za ka yi ta kawai don ka tara abin duniya.
Na'am.
Cikin taimakon Allah, in ana gadon kasuwanci a gidanmu, mu kasuwa muka gada, domin tun ina ɗan ƙaramar sakandire nake zuwa kasuwa kuma in tafi makaranta har Allah ya ƙaddara na kai wannan matakin.
Mm. Na'am.
Ina sana'o'i da yawa.
Na'am.
Sana'o'in da nake yi yanzu haka, ina sai da manja da man gyaɗa a kasuwar Galadima.
Na'am.
Bayan wannan ina yin noma, amma na fi yin na damuna saboda noman rani yana da wahala, yana da jan kuɗi.
Na'am. Na'am.
Bayan wannan ina da shaguna da nake buɗewa wanda ake gabatar man da irin kayayyaki na sai da kayoyin waya, irin kaya da za mu iya cewa kamar spare part na waya, irin jacket na waya da screen guard da earpiece da sauran tarkace da batirin waya da kuma ƙananan su wayoyin irin keypad.
Na'am. Na'am. Na'am.
Ina yin wannan. Haka kuma har yanzu ban daina ba, yanzu haka a wannan lokacin ina ƙoƙarin in samu ilimi na kiwon kaji wanda in sha Allah cikin taimakon Allah zan faɗaɗa abun.
Na'am. Na'am.
To shi yasa ni aikin jarida kawai na ɗauke shi wata hanya da zan taimaka wa al'umma, amma ba hanya da zan samu kuɗi ba.
Na'am. Na'am. Na'am.
Idan na ɗan koma baya kaɗan, so tari waɗanda suke zuwa wurinmu neman taimako, wani lokacin in sun zo a rediyo, sun bayan ka ɗauki muryarsu ka sa, kai za ka ɗauki kuɗin transport, kuɗin abin hawa da za su koma inda suka fito.
Na'am.
So da yawa akwai irin waɗannan abubuwan. In baka da wancan sana'o'in da kuɗi yake shigo maka, to gaskiya baka da yanda za ka iya taimakon mutum. Kana ji kana gani sai dai ka je zuciyarka ba ta yi maka daɗi ba.
Na'am.
Sannan kuma wannan sana'o'in suna taimakawa mutum ya ƙara tsayuwa da ƙimarsa da mutuncinsa a duk inda ka tsinci kanka kana aiki.
Na'am. To Malam Aminu, kana da iyayen gida a aikin jarida?
Eh, alhamdulillahi ina da iyayen gida, domin masu magana na cewa duk wanda ba shi da mai gida ko ba shi da malami to shaiɗan ne malaminsa.
Na'am.
Cikin taimakon Allah ina da waɗanda suka taimake ni a cikin wannan aiki na jarida, wanda wasunsu ma shawarwari suka ringa bani. Uwa uba ba zan manta da wani malami wanda ya taimake ni, fitaccen malami ne a Najeriya gaba ɗaya ma, kuma malamina ne, na yi karatun addini a hannunsa, ya taimake ni wurin bani shawarwari da dafa mun na in yi wannan karatun.
Na'am.
Malaman nan guda biyu ba zan iya manta da su a rayuwata ba zuwa uku.
Na'am.
Na farko akwai Sheikh Muhammad bin Usman, limamin Kwandila da ke Sahaba.
Na'am.
Malami ne a gurina, ya ƙarfafe ni wurin in je in shiga wannan aiki kuma in yi shi yadda ya kamata.
Na'am.
Haka kuma ba zan manta da Dr. Nazifi Inuwa ba, shi ma malami ne wanda ya taimake ni.
Mm.
Haka kuma a unguwarmu ta Gama akwai wani Malam Adam wanda ɗaya ne daga cikin jagororin masallacin Juma'a na Sasib da ke nan unguwarmu ta Gama, ya taimake ni, ya ƙaunace ni.
Na'am.
Waɗannan na samu tarbiyya a ɓangaren su wanda ya shafi addini, dukkanin wanda ya san su ya san malamai ne na addini kai tsaye. To alhamdulillah sun taimake ni kuma sun ɗora ni a layi, kuma cikin taimakon Allah gashi nan ana ta tafiya. Haka kuma iyayen gida waɗanda muke mu'amala da su a ita rediyo ɗin, ba zan manta da irin su Abubakar Haruna Galadanci ba, wanda yanzu yana wani rediyo da ake cewa Premier.
Na'am.
Haka ba zan manta da su irin Gazali Mai Mashi Bebeji ba, wanda yanzu muna tare da shi a nan Aminci Rediyo.
Na'am. Mm. Na'am.
Haka ba zan manta da irin su Malam Usman Tijjani Abdulkadir ba, Wanda muke kira da suna Baffa, shugaban sashen shirye-shiryenmu, da dai saura da irin su Muhammad Abubakar Sani, Muhammad Abubakar Sani, da dai sauran abokanan aiki wanda zaka ga wasu shawarwari za su baka, wasu kuma za su ja hannunka masu nusashe da kai ga yanda ya kamata ka yi.
Na'am.
Wa kaɗan daga cikin waɗanda na iya tunawa kenan a wannan lokaci.
Na'am, to Malam Aminu yana da aure ko ana ƙoƙarin yi?
To alhamdulillahi, kin yi sara akan gaba. Zan iya cewa alhamdulillahi na yi aure a ƙarshen shekarar nan da muka yi bankwana da ita, wato shekara ta 2021.
Na'am.
To na yi aure a watan ƙarshe, watan Januwari kenan, yana kwana 30.
Na'am.
Ya rage saura kwana ɗaya a shiga shekara ta 2022 aka ɗaura min aure ranar Lahadi. Yanzu dai ina da watanni ɗai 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 zuwa watanni 7 ko 8 da yin aurena.
Na'am. Na'am.
Kuma alhamdulillah ana zaune lafiya, kuma ana gudanar da rayuwa irin yadda aka yi fatan a same ta, kuma alhamdulillah aka ci gaba da yadda ya kamata.
Na'am. To Allah ya ƙara tabbatar da alkhairi.
Amin.
To Malam Aminu, ya kake kallon aikin jarida daga lokacin da ka fara zuwa yanzu, wane irin canje-canje aka samu a cikin aikin?
To aikin jarida yana canzawa fiye da yadda mai tunani yake tunani. Babban abin da yake ban sha'awa na canzawa aikin jarida shine abu guda biyu.
Na'am.
Na farko, an samu na'urori na zamani wanda ake aiki da su yanzu, wanda za ka ga ma'aikacin gidan rediyo a matsayinka na wakilin ɗauko labari, to kafin ka dawo gidan rediyon ka kawo labarin, labarin da ka ɗauko ka turo ya riga ka dawowa. Haka kuma ana samun irin na'urori waɗanda za ka iya ce musu a wurinmu sai mu kira su kamar makaman ƙare dangi, amma fa na labari, wanda daga ka yi amfani da su cikin taimakon Allah da nasararsa za ka ga an sami yadda ake buƙata.
Na'am. Na'am.
To irin waɗannan, ga kuma manhajoji na zamani da ake samu cikin taimakon Allah sukan taimaka wa mutum wanda zai iya ɗaukan labarinsa nan take kuma tura inda yake so a lokacin da yake buƙata.
Na'am.
Waɗannan gaskiya na ji daɗi. Kuma sannan bugu da ƙari, yanda nake ganin aikin jarida yana caccanzawa yanzu, matasa ake samu. Za ka ga duk wanda ake samu yara ne 'yan shekaru 20 da kaza wanda ba su kai 40 ba.
Ƙwarai. Na'am.
Cikin taimakon Allah ko Bahaushe yana cewa duk inda ka ga matashi za ka ga aiki. To ana samun irin wannan aikace-aikacen.
Mm. Ƙwarai.
Sannan kuma aikin jarida alhamdulillah yanzu ana yin sa sosai ta hanyar ilimi, domin duk wanda ya tsinci kansa a aikin jarida to bai ga ta bacci ba.
Na'am.
Dole ne ka fita ka je ka ƙara ilimi, ka koma wurin manazarta, masana shirin, masana shi aikin, su ƙara taimaka maka da shawarwari da kuma zuwa bita wadda za ta ƙara wayar maka da kai.
Aikin.
Alhamdulillah ana ta iya ƙoƙari kuma ana samun nasarori.
Na'am. To Malam Aminu, me kake so ka cimma a nan gaba?
To alhamdulillah, babban magana wai ɗan sanda ya ga gawar soja. Babban abin da nake son in cimma a aikin jarida, gaskiyar magana yana da girma. Babban burina in ga insha Allahu musamman al'ummarmu Hausa Fulani an kawo canji ta dalilin aikin jarida. Ba abin da kullum yake ban takaici irin waɗanda amansu yake kamar 'yan jarida kuma kamar mawaƙa. Kaga wasu musamman mawaƙa suna amfani da kafafen sada zumunta na zamani wurin yaɗa abubuwan da ba su kamata ba, suna rushe tarbiyya. Babban burina kuma a aikin nan in ga na gama da shi lafiya, in ga ko ina na shiga to bani da wani matsala, kuma in ga ta dalilin aikina na tsamo mutane barkatai daga cikin wahala ta rayuwa, in ga na zama sila da na zama na yaye wasu damuwa a rayuwarsu.
Na'am. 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 To menene saƙonka na ƙarshe ga ƙananan 'yan jarida masu tasowa har ma da waɗanda suke ciki, kamar waɗanda ko suke yin haka wasu abubuwa wanda bai kamata ba?
To ai in kika ce ƙananan 'yan jarida da mu kike kenan har da ni.
Musamman ma waɗanda suke sha'awar su shigo cikin aikin.
Alhamdulillah. To saƙona na farko, bari in juya tambayar in dawo da ƙarshe farko.
Na'am. Na'am.
Waɗanda za su shigo harkar jarida, albishirin da zan musu, aikin jarida ba aiki ne na tara kuɗi ba.
Mm. Na'am.
Ba aiki ne da ake shigowa na shigo in samu kuɗi ba.
Mm.
Shi Bahaushe yana cewa sa kai yafi bauta ciwo. Idan kana son abin kuma kana da wani buri a ranka na ka taimaki al'umma, to kai sa wannan a ranka.
Mm. Na'am.
Amma kar ka ji a ranka na shigo aikin jarida zan samu kuɗi. A'a, wani lokacin alkhairin aikin jarida sai bayan ka gama yake bin mutum.
Mm. Na'am.
Babban kuma nasara a aikin jarida shine ka yi shi ka gama lafiya, ba ka da ƙalubale.
Na'am.
'Yan uwa kuma waɗanda suke ciki a halin yanzu, babbar shawara ta shine wannan abin shi ya fi damuna a raina. Lalle duk wanda yake aikin jarida ya samu wasu sana'o'i ya ringa yi.
Na'am.
Kada ka dogara da cewa aikin jarida kake yi kawai ka samu kuɗi. Kamar yadda na gaya miki a baya, ni ɗan kasuwa ne kuma ɗan jarida.
Ina alfahari da wannan abin duk inda nake. Saboda in kana neman arziki, an taɓa yin wani gwamna da ya ce in kana neman kuɗi ka tafi kasuwa.
Na'am.
To saboda haka in kana neman arziki, kana neman ka tara abin duniya, gaskiya ka tafi kasuwa kai kasuwanci, kasuwa sirri ce. To gaskiyar magana, kada 'yan jarida su ji a ran sun shigo wannan aikin don su samu kuɗi ko su tara wani abin duniya. Eh, ana iya samu. Ai shi arziki Bahaushe yana cewa kashin kan hanya ne, tako shi ake. Kana iya zuwa kai mu'amala da wasu cikin taimakon Allah su zama tsanin da zaka samu abin duniya.
Ƙwarai.
To amma dai gaskiyar magana, kada mutum ya kalli kuɗi a cikin aikin, ya tuna gudunmawar da zai bayar da kuma taimakon da zai wa al'ummarsa da kuma addininsa.
Na'am. To menene saƙonka na ƙarshe?
Saƙona na ƙarshe shine gaskiya godiya ga ita wannan kafa ta Matashiya, wadda dukkanin waɗanda suke bibiya sun san irin jajircewa da yadda ake ƙoƙari wurin a wayarwa da al'umma kai. Kuma ina alfahari da wannan shiri wanda har ake ganin wai na isa, ina da abun faɗa, aka gayyato ni nima in zo. Kuma aka ringa ririta ni tamkar ƙwai a kan ludayi, ana son in zo in ba da tawa gudunmuwar. Wannan ba wani abu ba ne gaskiya, mutuntawa ne da kuma ganin matsayin yanda kake a cikin aikin. Kuma daman muryar ka ce tana zuwa ko ina, amma wani wurin ma baka isa ka je shi ba. So saƙona na ƙarshe fatan alkhairi ne ga ita wannan kafa da kuma wannan kamfani na Matashiya, na mujallar Matashiya. Gaskiya babu abin da za mu ce musu sai dai mu musu fatan alkhairi. Abokanan aiki ne, abokanan gwagwarmaya. To suna iya ƙoƙarin su, duk wanda yake bibiyar su ya san irin yadda suke gabatar da abubuwa wanda ya kamata da kuma kishi na jama'a, kuma haka da kishi ma na aikin jaridar da son a kawo gyara a cikin aikin.
Na'am. To Malam Aminu, muna matuƙar godiya, Allah ya ci gaba da yin jagoranci a rayuwa.
Amin, amin.
To sai a yi sallama ga masu kallon mu.
To masu kallon mu, sunana Aminu Adam Gama kamar yadda aka gabatar, kuma ma'aikaci a Aminci Rediyo. Ne wa kowa fatan alkhairi, Allah ya sa damu da alkhairinsa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To alaikas salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, muna godiya sosai, Allah ya mai da kai gida lafiya. A madadin shugaba kuma